A duk wata na Ramadan nakan samu lokaci na yi girki na musamman da ni da iyalina. Shin kai ma kana yi ko ba ka yi? To wannan shi zai bani damar in faɗa muku cewa da taimakon Dahir Spices muke samun ingantaccen ɗanɗano a cikin girkinmu. Sunana Ibrahim Mai Shinku, ina taya ɗaukacin musulman duniya barkanmu da shigowa watan Ramadana tare da Dahir Spices. Dahir Spices,
duniyar ɗanɗano.
Dahir Spices.
Ya ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai. Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni?
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ta zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara min ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji. Alhaji.
Kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
Dahir.
Ramadan Kareem. Ramadan.
An sha ruwa lafiya. An je an dawo. Ramadan. Ramadan.
Yawwa. Ya.
Gashi.
Na gode.
Kai godiya baya maka yawa ne?
To ai kin cancanci a gode miki.
Na yi sa'an miji.
A'a, ba dai kin yi sa'a ba, mu ce dai gaba ɗaya mu mun yi sa'a.
To mun yi sa'a baki ɗaya.
To ni zan fita, zan wuce.
Me kake so a dafa maka?
Me kike so ki dafa mun? Ki san da abin da kika dafa mun. Ba ni da ta cewa. I trust your choice.
Tunda har ka bani dama, I have a surprise for you.
Ah, okay, surprise. Special dish.
Yep.
Ai kullum ake min wannan surprise ɗin. Kusan every day sai an mun surprise.
Za ka yi sauri ka dawo ka ci?
Dole na mana watan Ramadan muke.
Allah ya tsare, Allah ya
Amin, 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 amin.
Amin.
Kar fa ki aiki da yawa ki zo ki gaji.
Ba komai.
Bye bye.
Bye. Yawwa. Bari na duba gidan abincin nan. Suna da kunu da ƙosai. Kunu and ƙosai. Plus two. Yawwa. Let me check gusto. Wings and fried rice.
Kana da counter?
Ya, akwai counter.
To, ba ni guda ɗaya.
Mm-mm.
A'i manya. Hello? Salamu alaikum. A'i, ƙawalle. Ya ake ciki?
Na'am, Amarsu, ya kike?
Wallahi gida lafiya ƙalau, ya su Umma?
Wallahi su mama suna nan lafiya ƙalau.
To madalla, wai ke kam me kike nufi da ni ne?
Kai Fadila, to me zan zo in yi? Ke da kike cin amarcin ki?
Oh, saboda na yi aure shi yasa zaki yanke zumunci?
Ba haka ba ne, kin ga azumi ake yi, ba kasafai aka cika fita ba.
Ba hujja ba ne, yanzu da ake azumi ya kamata a ce kin zo ko ruwa mu sha tare ko?
Zan zo, to ki bari azumi ya nisa sai in zo.
Kamar nan da kwana nawa kenan?
Allah da gaske, ki bari a ci rabin azumi kin ga sai in zo.
Rabi? Haba ba yayi nisa.
To kin ga wasa nake yi, why not mu bari gobe sai in zo. Kin ga sai mu wuni in taya ki girke-girken shan ruwa.
To shikenan, Allah ya kai mu da rai da lafiya.
To ya angon namu?
Abbas? Ya fita.
Allah sarki. Allah in ya dawo ki ce na gaishe shi.
Zai je insha Allah. Sai gobe? To Allah ya kai mu.
To shikenan, sai na zo.
Bismillah. Hello? Yawa, eh, mai delivery ne. Na zo ina kofan gidan.
Okay, ina zuwa.
Okay ta.
Ai.
Yawwa.
Yawa, da shi.
Sannu. Komai na ciki?
Eh, komai na ciki.
Ka tabbata?
Komai na ciki.
To na gode.
Sai an jima.
Wayan nawa ma a nan na saka shi.
Ni da ina ma zan fara a kicin ɗin nan ya ilahi.
Yanzu saura fruit salad. Kai. Ba kankana. Wataƙila yana tafsir, bari kawai in masa message, na tabbata zai gani. Eh, baki kuma Abbas. Ƙarfe nawa ya mun wannan message ɗin ban gani ba? Ƙarfe 10. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Ko na yi oda ba za a kawo da wuri ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A duk wata na Ramadan nakan samu lokaci na yi girki na musamman da ni da iyalina. Shin kai ma kana yi ko ba ka yi? To wannan shi zai bani damar in faɗa muku cewa da taimakon Dahir Spices muke samun ingantaccen ɗanɗano a cikin girkinmu. Sunana Ibrahim Mai Shinku. Ina taya ɗaukacin musulman duniya barkanmu da shigowa watan Ramadana tare da Dahir Spices. Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni? Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Ni yanzu na ta lile sai fa mun ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices.
Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
A kai! A a shiga
Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ne, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Amma gurin nan yayi kyau, Your Excellency.
A'a, ba na gaya miki ba.
Ni ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da babu.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba. Tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellency, God bless you. A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a number waya kamar haka.
Katsina ta Dukku ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jamilu! Ka buɗe ƙofar nan dan Allah shaf! Subhanallah, yanzu me ya kawo gosulo wannan gurin kuma na shiga uku. Bari in canza hanya kawai. Saki hanya, saka saka in wuce.
Bari in siya mana abarba ko?
Gaskiya dai kam, dan kada mu je baka siya ba a hana mu abinci.
A kai. Ita Fadila ai ba haka take ba.
A'a, wani ba haka take ba, kaga ka dai siya shine zaman lafiyar mu.
Kaji ka. Kaji wai wanda ba shi da mata shi ke faɗa mai mata wai yadda za a zauna lafiya a gidan aure. Wannan irony ne. Ai, eh, shi ne wace. To ai.
Siya.
Ya dai? Ina gajiya. Ba ni kankana. Da zaƙi dai ko? To. Eh to, alamun dai za ta yi da zaƙi. Riƙe mu babban mutum. Ita ma 2,000 ce ko ya 3,000? To na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
Barka.
Dala, me kuke da shi na iftar?
Na iftar, to gashi nan muna da abin abubuwa da sai dai wanda ba a gama ba. Su waina, su kunu, duk suna ciki.
To kai min fakin kunun da waina da golden yam, sai farfesu na Allah da zoɓo.
Ok, amma kin ba da oda ne?
No, yanzu na shigo, gashi ina baka oda.
Ai muna da layi ne, sai an ba da oda daga can sun ba mu abun nan sannan muke ba.
Na Allah ka yi haƙuri. Wallahi na bar gida babu kowa, ka taimaka ka karɓi oda na ka bani abin da nake so.
To yanzu Hajiya, ƙoƙarin da zan miki shine bari in je in sa oda in amsa miki, sai a zo insha Allah ba zai gagara ba.
Zan jira, amma ka tabbatar min ba zan daɗe ba, dan Allah. Aikin Allah za ka yi, bana son mijina ya dawo bana gida.
To ba damuwa.
Na Allah. Dan Allah kai sauri.
To shikenan, ba damuwa.
Yawa, yallaɓai, sannunku da zuwa.
Yawa.
An lafiya?
Lafiya lau.
Da ya aiki?
Lafiya lau.
Sannunku da zuwa.
To masha Allah. Bismillah. Na buɗe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa. Babe, I'm home. Feel at home, feel at home.
Hi.
Kawo wannan kankanan aje.
Aje a markaɗa. Ba kaiwa za ka yi a ɗan markaɗo ba?
Eh. Kai.
Umar, yau dai mun zo mu ci girkin da ake ta mana talla a social media.
Kare kuwa. Kai, rabu da shi, shi da kansa ba the time da ya gama cin abinci shi da kansa zai tallatar a social media.
Kaji fa.
Ina zuwa. Sweetheart. Fadila.
Wannan fa duk abin da ake yi duk fadan na ji haushi ne.
Kai, matsala ta da kai kenan, ai dama ya ce so yake kashe ma zuciya ai.
Ai kuwa zan kashe masa zuciyar. Ina zuwa. Jamilu.
Ah, yanzu an sha ruwa ba.
Jamilu. Jamilu.
Na'am.
Yawa, ina Hajiya take?
Ah, Hajiya ta fita.
Ta fita?
Eh.
Tun yaushe?
Tun ɗazu ta fita.
To shikenan, ba damu. Je ka wajen aikinka.
Kai kuma da rashin haƙuri.
A to lalle kuwa ai to ai. A.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ga wannan dabino ne da ruwa.
Ku ɗan fara.
Gashi da.
Bismillah. Eh, ku fara da shi.
Au, ai kai.
Bismillah.
Dabinon ma a fridge ne ko?
A to, kuma ina ne dai. Eh.
To wai Abbas.
Eh.
Ni ga ina madan ne?
Ta shiga makota, ta je makota. Eh.
No matsala.
Abinda za a yi ga ban ɗaki ku alwala, ni ma bari in je sama sai in yi alwala. Sai mu tafi masallaci mu je mu yi sallah. Kafin nan ta dawo.
Ko? Bismillah.
Fara? A ni ban ida ba.
Weta, wai dan Allah har yanzu ba a gama ba?
Hajiya.
Na'am.
Ki haƙuri, ɗan kaɗan za ki ɗan ƙara mana.
Ba haƙurin ne babu ba wal.
Ya kusa, kaɗan ne za ki ɗan ƙara jira.
Ha, abokina, ni ina Fadila ne?
Maimakon ma ni in gan shi da wani abun kuma ya kawo, sai na gan shi ya tawo haka.
Kai matsala ta da kai rashin haƙuri.
Wai yau me ya faru ne garin nan ko ina ka shiga hold up, hold up, hold up. Tsabar kaddara na neman ta jefa ni cikin wani hali, duk inda na je hold up, ba abin da na zo yi wanda na samu farin ciki a cikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ya Abbas. Hello? Hello? Da Allah ka yi haƙuri sweetheart, ganin nan na kusa. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na ce kawai ina ganin mu je restaurant mu ci abinci saboda Fadila ba ta jin daɗi.
Restaurant kuma? A'a, ba za a yi haka ba. Gwara mu je gidana mu sha ruwa ai.
Eh to ai kuma da yake ina so in je da in je in duba ta ne.
To shikenan, ba komai, Allah ya bata lafiya.
Ha, to kuma gashi ba mu zo da ride ba.
To za a yi? To ko ina ta tunanin me ya kamata a yi ne ko wanne zan fara yi daga ciki.
Hello? Wali. Ok, kana kusa da gidan Abbas? Ok, to ƙaraso mana kawai. To shikenan. Ok. To, kaji ma ya iso shi. Ya kamata mu wuce kawai. A Abbas? Bari mu je mu bi Wali mu wuce. Kai kawai ka je ka duba Fadila.
To shikenan.
Allah ya bata lafiya.
Amin amin, nagode. Ku yi haƙuri, I'll make it up. I'll make it up some other time.
To ba komai. Thank you.
Hello Umar. Yana ga ɓata rai.
Yau gaskiya ko da kaga yana ta yin wani deny. Yau ban yarda da shi ba, ƙarya yake yi.
A'a, tsaya. Ka bashi uzurin sa, kai fa kana da matsala.
Ta wani uzuri? Mutum tun ɗazu kai ta bamu labari ana ta wani faman waye, sai da aka zo kuma ka wani fake da ya ce fa ta tafi makota. Yanzu yana magana tana gidansu.
To ka gama, ga wali ya ƙara so, mu je kawai, mu je.
Ramadan Kareem.
Jamilu! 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 Assalamu alaikum. Sweetheart, na Allah na annabi ka yi haƙuri. Sweetheart, I'm so sorry. Did you just slap me, Abbas?
An mare ki. Wannan irin wulakanci ne. Me ke damun ki? In kira ki, in faɗa miki cewa a yi min abinci, baƙi na za su zo, abokaina za su zo, za mu zo mu sha ruwa. Amma ki ɗau ƙafa ki wuce ki fita, ba ki dafa mana komai ba. Sannan kuma bayan kin je na kira ki, na kira ki, kin ki ɗauka, da ƙarshe kika kashe waya.
Taɓa tunanin akwai ranar da za ka ɗauki hannunka kamar ni.
Sai in ƙara miki ma, aikin banza aikin wofi. Ki rasa lokacin da za ki wulaƙanta ni, ki tozarta ni, sai yau.
To ni ka daina yi min tsawa.
An yi miki baro. Please shut, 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 shut up your mouth. An yi miki tsawa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A duk wata na Ramadan nakan samu lokaci na yi girki na musamman da ni da iyalina. Shin kai ma kana yi ko ba ka yi? To wannan shi zai bani damar in faɗa muku cewa da taimakon Dahir Spices muke samun ingantaccen ɗanɗano a cikin girkinmu. Sunana Ibrahim Mai Shinku. Ina taya ɗaukacin musulman duniya barkanmu da shigowa watan Ramadana tare da Dahir Spices. Dahir Spices,
duniyar ɗanɗano.
Spices.
Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shine makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices,
Curry, Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni?
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Mun na ta zube sai fa mun ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai!
Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka. So nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Tashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ya ake nan da ma ka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ai dole ya mare ki, Fadila.
Magoyan bayan shi zaki kenan?
Ba goyon bayansa nake ba, Fadila. Ki ɗauki kanki, ki sa a matsayinsa. A ce ke ce abokanki suka kira ki za su zo buɗe baki. Ki ɗauke ni a matsayin kanki, ki ɗauke shi a matsayinki, shi ne za ki masa adalci. Ki kira ni ki ce ki turo min text cewa kina buƙatar ki kawo 'yan shan ruwa. Amma kuma aka zo shan ruwan baki kawo komai ba.
Wallahi Umma, ban ga message ɗinsa ba sai ƙarfe 5.
Kin ga babu fa wani namiji da zai tunanin fa baki ga text ɗinsa ba fa. Kuma sannan ma lokacin da kika ga text ɗin nasa, me yasa baki tashi kin yi ƙoƙarin haɗa masa wani abu na gaggawa ba?
Lokaci fa ya riga ya ƙure.
Fadila, ko dai har yanzu kina wannan halin naki ne na odar abinci?
Umma, Abbas fa ya saba da cin abinci mai daɗi. In na yi nawa gani nake kaman ba zai kai wancan ba.
'Ya'yan zamani. Fadila, abinci fa mai daɗi sirri ne.
Me sirri?
Tashi mu je in koya miki.
Ramadan Kareem.
Ɗan yanko min kaɗan dan Allah. Anya Abbas bai yi aika aika ba kuwa?
Kai, wannan wani ƙanshin spices ne haka?
Dahir Spices kenan.
Wow, amma wallahi ƙamshin da daɗi.
Ba kaɗan ba, ina gaya miki sai yanzu na fahimci abin da Umma take gaya min akan wannan spices ɗin.
Gaskiya ya kamata ni ma zan koma a bani in je in gwada a gida.
Ki uwar me da shi?
Girki mana.
Mawa.
Wani da Umma.
Ki da mijin ma kin kasa fito da shi, sai dai ban muna mu yi ta dafawa kina kallo.
Kin gani, an samu spices kafin a samu ango.
Kai, matsala ta da kai azarbabi. Ka jira mana mai gidan ya zo ya mana iso.
Mani. Amma wait. Ba na son ya zo ya tare musu. Me a kulan nan? Sun yi yawa. Ta, bismillah. Yana ina?
Ah, sweetheart.
Yes, now.
Okay, you are here.
You can come.
A'a, yayi. To. To. A wannan haɗi yayi. Sannu sannu.
Nan za ka zauna?
Use use use, an gaishe.
Bari ma haka.
To, Allah ya miki albarka.
Mi yetti, mi yetti, mi yetti.
Kun dai zuba na ko kan mu cinye gaba ɗaya.
Sha ruwa lafiya. No, kar ka damu.
Na kuna nan? To, masha Allah.
Sha ruwa lafiya.
To, thanks. Mun gode, Allah ya albarka. Yanzu zan fara. Ai wato mutumin kuma ya daɗi.
Ai wato baka sani ba. Yau ne amarya ta ci kanta. Wallahi yanda aka haɗa abincin nan, ai tunda na jiyo ƙanshi na tashi, amma na san abincin zai yi daɗi.
Sosai.
Ta haɗa mana abubuwa. Ai dole ne.
Dan Allah ku tsare ta da Allah. Yanzu dai ku kuka sa na mare ta. Ku ne.
Yanzu ta goge laifinta na jiya da bata ba mu abinci ba.
Ba fa wannan farfesun.
Ku ba ku da gida ne?
Yana fara daɗi. Zai fa yi daɗi wannan farfesun.
Kai kwaɗayi. Kwaɗayi.
Barin hali sai mutuwa.
Kai, amma alhamdulillah, Allah na gode maka. Tabbas na yarda. Tahir Spices shine sirrin ya mace. Kin dami.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Spices.
A duk wata na Ramadan nakan samu lokaci na yi girki na musamman da ni da iyalina. Shin kai ma kana yi ko ba ka yi? To wannan shi zai bani damar in faɗa muku cewa da taimakon Dahir Spices muke samun ingantaccen ɗanɗano a cikin girkinmu. Sunana Ibrahim Maishunku. Ina taya ɗaukacin musulman duniya barkanmu da shigowa watan Ramadana tare da Dahir Spices. Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Nakan tashi.
Ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shine makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori, Dahir Kori.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi.
Ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Ina wuni.
Lafiya lau.
Ina wuni.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Ni yanzu na ta zube sai fa mun ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, ka ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
A kai! A shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa
A wannan wata mai albarka, watan ibada, wata ne na zumunci da neman gafara.
To ni zan fita, zan wuce.
Me kake so a dafa maka?
Ki san da abin da kika dafa mun. I trust your choice.
Labarai ne mabambanta, wani labarin cike yake da abin al'ajabi.
Salamu alaikum.
Kada yake ta ƙara zuwa gurin sai da ɗan waken mu.
Wani abin ne ya faru?
Ɗan adam ne ba shi da tabbas.
Sai ka yadda da mutum, ka nuna mai amincewa da komai da komai, a ƙarshen ta shine zai kashe ka.
Hakanan wani labarin cike yake da zamantakewa irin ta aure, musamman ma a watan Ramadana yayin buɗe baki.
Zagaye zuwa miki zauna ki ci mana abincin fa yayi daɗi.
Ba zan ci ba.
Ya ina miki magana ki zo ki.
Dala rabu da ni, ba zan ci ba na ce.
Wani labarin cike yake da abin al'ajabi, wani kuma na ɗauke da faɗakarwa da ƙalubale.
Kuka. Me ya faru? Me aka yi miki?
Me yasa ƴan uwanka ba sa sona? Ƴan uwanka ba sa ƙaunata, sun tsane ni.
A'a, a'a, Baraka.
Did you just slap me, Abbas?
An mare ki.
Yi min shiru, munafuka. Zo ki fitan min daga kicin.
Anti, idan kika kore ni ban san ya zan yi ba wallahi.
Wai me ke damun ki ne, Hafsa? Na kasa gane kanki kwana biyu.
Kamar yadda ni ma na kasa gane kanka ba.
Fadila, abinci fa mai daɗi sirri ne.
Me sirri?
Ina gaya miki girki sai da Dahir.
Wannan shirin zai rinka zuwa muku a duk ranar Litinin a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare.
Dahir. Dahir. An sha ruwa lafiya, an je an dawo. Ramadan, Ramadan.